Mawadaci yana da aboki da bai da komai, sai ya zo shan ruwa gidansa irin wannan da azumi. Bayan an sha ruwa an yi sallan tarawih ana zaune, bari ya je ya zo don ya sallame su a dan ba da hidima a yi kaza. Kafin ya zo sai samu wannan bawan Allah ya bacci har da minshari. Ya tsaya ya kalle shi, ce Allah sarki, ina ma Allah zai bani kaman wannan, ina zai samu bacci irin yadda wannan ya samu. Shi gashi tare suka taso, ga komai, bacci ni'ima ce. Saboda haka kai kana kallon wato kamar ba a maka komai ba saboda baka da komai, har ma ka ce wallahi da akwai wato bututun tashin kiyama da hannunsa yake da ya hura kowa ma ya mutu, saboda kawai bai da kuɗi a jikinsa. To ga mai kuɗin ya rasa bacci. Ya kamata wannan ka gane. Muna magana da gwamnan garinku, wai wani abokinsa classmate ɗinsa ya zo, sai ya sa sakataren gwamnati ya bashi miliyan 1. Aka bashi miliyan 1 sai koma yana kuka, ina murna. Shi abokinsa gwamna ne yanzu, amma bai taɓa riƙe miliyan 1 nashi ba. Shi abokin gwamna, gwamna mai ci ne yanzu. Saboda haka sai gwamna ya fito sai ce SSG me ya faru? Ya ce ai wani abokinka dai gashi alherin da kace a bashi ya karɓa, gashi na ta kuka saboda murna. Ce kai ƙara mishi tara ya mutu. In dai miliyan 1 ya sa shi kuka, to a ƙara mishi tara ya je ya mutu. SSG ce tara, ya ce wala a ƙara mishi tara. Aka ƙara mishi miliyan 9, ya zama nawa? Miliyan 10. Aka ce kai gwamna ya ce a baka miliyan 10, ce wuro. Sarkin kyauta, gwamnan Kebbi kenan. Saboda haka sai kenan kaga in Allah maɗaukakin sarki ya yi maka ni'ima, ka gode wa ni'imar da Allah ya maka. Kuma kowa da irin baiwar da Allah ya mishi. Duk yadda kaga ɗan adam kar ka walakanta shi. Ta yiwu kana kallon shi bai da komai yanzu, gobe a yi juyin waina ya zama shine yanzu mai gidan naka. Da yawa waɗanda ba su da komai a wani lokaci, an samu lokacin da kuma sun koma su ne iyayen gidan masu gidansu. Allah ke yin wannan. Saboda haka ka samu imani, ka gode wa Allah da irin duk matsayin da ya baka. Ai Allah rayuwar nan gaba ɗaya Allah ya ce linabluwahum tabarakallazi biyadihi almulku.
Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata.
Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Iyaka Allah ya halicce mu, ya halicci mutuwa da rayuwa ba don komai ba, don ya jarraba ku. Jarabawa ce. Shi yasa wanda yayi talauci kuma yayi imani, ya bi Allah, yayi haƙuri da imanin da Allah ya mishi, ya bashi a nan duniya, kuma ya haƙura bai hasadan kowa ba, talaucin yana nan, ya san Allah ke azurtawa, ya haƙura ya daure har ya mutu da imani. A yinin kiyama manzon Allah ya ce za a ɗauke shi a sanya shi a cikin ni'imar Allah na 'yan mintoci kankani, sai a fidda shi, sai a ce wane ka taɓa wahala? Ya ce tun da yake a duniya bai taɓa wahala ba, ya manta da wahalar duniya. A ɗauko wanda ko ya samu ni'imar duniya, ya yi komai na jin daɗi amma bai da imani, ya mutu a rashin imani, a sanya shi a wuta na minti ɗaya fidda shi, a ce wani ka taɓa jin daɗi? Ya ce bai taɓa jin daɗi ba. Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu.
Insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu.
Sai ya ce me?
Fa yaqulu rabbi akraman.
Wa amma idza mabtalahu.
Wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu.
Sai ya ce yaya?
Fa yaqulu rabbi ahanan.
Sai Allah ya ce me?
Kalla bal la tukrimuna al-yatim.
Sannan
wala tahudduna ala ta'amil miskin.
Sannan
wa ta'kuluna at-turasa akalan lamma.
Sannan
wa tuhibbuna al-mala hubban jamma.
Allah ya ce in kalla, wato fa ammal insanu idza mabtalahu, shi dan adam idan aka jarrabe shi, tafi shi girman jiki da ƙarfin jiki da wayewa da ilimi da kaza da komai, amma shi din ne dai shugaban ƙasa. Wani mai kuɗin in ka gan shi kaman ka hure shi, kaman shi da ɗan rakiya, amma kuma shi ne mai dukiya.
Wani kaga gashi da girma ya iya ɗaukan kowa ya ɗauka, amma da kyar yake faɗa da cefane, ga ƙarfi ga komai amma babu. Wannan duk rabo ne na Allah. Saboda haka komawa Allah, ka yarda da Allah subhanahu wataala. Shi yasa hadisi ingantacce manzo Allah ya ce duk mutumin da faqa talauci ya sauko mishi, fa anzalaha bin nas, sai ya sauke wa mutane cewa mutane ne suka saka mishi, shikenan ba ran da zai fita, kullum yana cikin tashin hankali. Suwa ne suka yi mini, suwa ne, shi har yanzu bai tunanin Allah ba. Amma wanda talauci ya sauka mishi sai ya mai da shi ga Allah, yana dab da ya fita daga cikin wannan hali, Allah ya kama shi arziki ta yadda baya tsammani. Wani bawan Allah, kullum nakan karanta wannan kisa, da ya ɗebo bukatarsa sai ya zo don ya kawo wa sarki, sarkin garinsu cikin magabata. Yana zuwa gidan sarki sai ya samu sarki na sallah, ya yi sujada, ya yi doguwar sujada, ya tsaya, sarki bai taso ba, ya tsaya ya ga bai taso ba, sai juya ya ce to ni yanzu na kawo buƙata ta zuwa wurin sarki, sarki kuma ya koma wa Allah. Ya ce to ya Allah, yanzu na gane sarki ma ya koma maka, ni na yi latti kenan, Allah na tuba, ban ƙara roƙon sarki ko wani, na koma maka ya Allah, na tuba, kuma kai nake roƙo ka biya min buƙata. Na zo da bukatan ba zan gaya mishi ba, kai nake gaya wa. Sai juya ya koma. Sarki na idar da sallah sai ce wa fadawa, na ga kaman wani ya shigo. Suka ce wane ne? Ce wane namu? Ce me ya ce? Aka ce bai ce wa kowa komai ba. Sai mai martaba ya ce to a je a buɗe baitul mali, a ɗauki dirhami da zinari masu yawa ku kai mishi, watakila wata buƙata ce ta kawo shi amma ya ji kunya faɗa. Sai ya koma. An ɗauki wannan kuɗin an kai mishi, sai aka same shi ma yana sallah, yana sallah, yana Allah na tuba, ba zan ƙara ba, ban ƙara roƙon kowa. Suka jira har ya da sallah. Ana ida da sallah sai suka ce mishi ga wani saƙo. Wuce daga ina? Aka ce daga wurin sarki. Kun gaya mishi na zo neman wani abu? Ce a. Ya buɗe sai ga dinari da dirhami mai yawa. Sai ya je sujjada shukura, ya ce yanzu ya Allah, yanzu ne ma na ƙara riƙe ka, na gane yanzu ba sarki ba ne ba ni, kai ka bani. Ce Allah na tuba. To ka koma wa Allah ka gani. Shi yasa Qur'ani ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Wa man yatawakkal ala Allah.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Saboda me?
إن الله بالغ أمره.
Sannan
قد جعل الله لكل شيء قدرا.
duk mutumin da yake ya dogara ga Allah, sai Allah ya bashi mafita. Istighfari, kai ta istighfari, kana komawa Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah, sai Allah ya bashi mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah ya azuta shi ta inda baya tsammani. Kuma shi Allah yadda yake, kana roƙonsa yana ƙara son ka, yana biya maka buƙata. In baka roƙe shi ba sai ya fushi da kai. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Masu girman kai ba su roƙon Allah sai sun shiga wuta suna kaskantattu.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
Ba don ma addu'a ku ba da Allah ba ruwan shi da ku. Allah yana kunyan ka daga hannu ka roƙe shi ya mai da hannunka zero ba komai. Allah yana kunya ka roƙe shi. Baka gani ba sahabban annabi suka zo wurin manzon Allah, ya rasulullah, shin ubangijinmu a qaribu rabbuna fanunadihi am ba'i fanunajihi am ba'idun fanunadihi? Shin ubangijinmu nan kusa yake muna so mu gana da shi, ko nesa yake muna so mu kira shi mu faɗi buƙatar mu? Suna gama rufe bakin su sai Allah ya ce mai
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Yaya?
أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
Sai ya ce
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Gaya musu ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, idza sa'alaka ibadi anni, in bayina suka tambaye ka ina nake, fa inni qarib, ina kusa. Gaya musu, ba sai sun yi dogon kira ba, ina kusa, ina jin duk mai kira na, duk mai neman buƙata ina ji. In sun tambayi manzon Allah wani buƙata, sai Allah ya ce gaya musu kaza.
Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Sai ce Sun tambayi manzon Allah kan giya da caca, sai Allah ya ce kul ga ya musu, giya da caca akwai dan amfani kankani amma zunubin sa na da girma. Sun tambaye shi wa yas'alunaka anil ahilla.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج.
Qul Sun tambaye shi dangane da wato jinjirin wata, crescent, yaya lamarin yake? Shine alamar da ake gane shekaru da kwanakin rana. Yace kul ga ya musu. Yas'alunaka anil yatama.
ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير.
Sai ce me? Sun tambaye ka dangane da marayu, gaya musu kyautatawa marayu shine abin da ake so. Ba nan ma wa yasalunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Sai ce me? An tambaye shi dangane da jinin haila, yayi bayani. Ba ma wannan ba, yas'alunaka anir ruh ko wa yas'alunaka anir ruh.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي.
Ya ansa. Sun tambaye ka dangane da rai, ina rai yake? Gaya musu al'amarin rai ba wanda ya sani sai Allah. Ran dan adam ina yake? Baka sani ba. Wa yas'alunaka anil jibali.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Sun tambaye shi dangane da duwatsu yin kiyama, ya lamarin zai kasance? Duk tambayan da aka yi sai a ce kul ga ya musu ya Muhammad, kul ga ya musu ya Muhammad. Amma da suka tambaya ina Allah yake za mu gana da shi, sai Allah ya ƙyale manzo Allah bai ce musu komai bai ce to ga ya musu yanzu ba lamarin ka ba ne, ni da su ne. Yanzu in ka tashi yin addu'a ba wai sai ka je wurin annabi ba. In kana son Allah ya karɓi addu'anka ne, ƙarshen addu'an yi wa annabi salati sai ya zama dalilin ɗaukaka addu'ar Allah ya karɓa. Amma bukatarka ba sai ka je wurin manzon Allah. Saboda haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya koyar da kai yadda za ka yi. Wai a gwada maka yadda matsayin Allah yake dare yake bayarwa. Ba irin addinin Kirista ba ne sai ka samu fada ko fasto ka gaya mishi sirrinka, ka ce kaza, ka ce kaza. Wasu malamai na bokaye suka ce ka san tsakanin malami da almajiri kamar likita ne da patient. Ba haka yake ba. A musulunci ba haka ba ne. Ba sai ka gaya wa malami ka tona asirinka ba. Gaya wa Allah asirinka. Yanzu ba ga wannan bawan Allah ba ya gaya wa sarki bukatarsa, da ya koma ya gaya wa Allah, Allah ya biya mishi ko bai biya mishi ba? Kai ma ka koma haka ne. Saboda haka yan uwa, irin wannan majalisi ana rayar mana da imanin mu, a ƙara kusantar da mu ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa ba wai duniya ce kake nema in ka zo masallaci kai itikafi kai sallah, a'a lahira kake nema. Shi yasa dan adam in ya samu dukiya ya riƙa ji da kai, wannan ba musulmi ba kenan. Musulmi yana nutsuwa domin ya san Allah madaukakin sarki ya gwada mishi abin da zai da dukiyar. Saboda haka kuma menene yasa mutum yake walakantuwa? Rashin taimakon marayu, rashin taimakon masu rauni, duk wanda yana sanya bawan Allah ya shiga cikin tashin hankali. Don haka in ka daga hannu ka roki Allah, Allah madaukakin sarki sai ya gafarta maka ya biya ma buƙata. Wai a masallacin harami a Makka, wani mai dukiya a masallacin Madina ne, an samu shiga rauda, ya daga hannu yana addu'a, a sai ga wani talaka kusa da shi ya daga hannu ya Allah ka min kaza, ya Allah ka biya min. Sai yana jin buƙatar ɗin da yake faɗa wa Allah a fili, sai ce don Allah dakata, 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 bukatan kan nan da ka ƙirga bai wuce kaza ba. Sai sa hannu a juye ce gashi, don Allah ka bar mu kar ka ɗauke hankali. Inna lillahi. Allah ne za a ɗauke wa hankali? Kaga ya nuna shi ma bai san Allah ba, ko ya sani? Bai sani ba. Wai sai ya sallame shi don a bashi dama shi kar a ɗauke hankalin Allah, shi ya gaya wa Allah bukatarsa. Wal iyazu billah. Shi yasa dole a karantar da mutane addini su gane addini. Wani mutumin wasakwace ne, mutumin Kebbi, shi kuma ya je umra, yana umra sai aka ba da labarin cewa uban ƙasa ya rasu a garin, kuma shi kujerar da yake jira kenan, dan uwansa ne ya rasu. In an ce uban ƙasa kamar hakimi, shikenan ana ba shi labarin ya ce ta faɗi daidai daidai gani a ɗakin Ka'aba. Ya je ya yi ɗawafi bakwai, ya koma ya yi nafila, ya yi bakwai, ya koma ya yi, ya zaga, ya gaji cik.
Sai ya tsaya bakin ɗakin Ka'aba ya ce, ya Allah, uban ƙasar nan ba komai ba ne a wurinka. Kaga na yi ɗawafi, na yi ɗawafi, ka bani in huta, kai ma ka huta. Shi ma ya kwamsa ko? Babu shakka ba komai ba ne abin a wurin Allah, amma ba haka ya faɗa ba. Shi Allah Maɗaukakin sarki ai baya gajiya. Dan adam ne wanda in ka roƙe shi yau, gobe ka roƙe shi, jibi ka roƙe shi, gata in ka zo roƙon, in ka zo ba gaisuwa ne, sai ce ga maroƙin nan na zuwa. Dan adam kana roƙon sai na ƙara ƙinka. Saboda haka wajibi ne mu koma wa Allah subhanahu wataala, mu ƙara yarda da Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya saka wa malam da alkhairi da irin wannan karantarwa. Kuma yana kira ga hukumominmu na Najeriya, irin wannan shawarwari da aka bayar, irin wannan darasi mai tsada. Babu abin da yake jefa ƙasa cikin tashin hankali kamar masu laifi a kasa hukunta su. Idan mutum ya yi laifi, in aka hukunta shi, to gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Amma kullum a ƙasar nan in an yi damuwa ya taso ya faru, sai a ce a yi committee of inquiry, a yi kwamiti na bincike, a yi kwamiti na tattauna kaza. In an kawo ɗan lokaci ƙanƙani sai a ce an manta da shi. Daga nan kenan kamar ana buɗe ƙofa ne ga masu laifi su ci gaba da yi. Wayannan sace-sace da satan mutane da zub da jini da abubuwa da ake yi, da ana fitowa da su ana hukunci a fili kowa na kallo, da tuntuni an daina. An yi wani zamani da armed robbers a ƙasar nan in sun yi sata akan zo a ɗaure su a fili kowa a harbe su ana kallo. Daga nan abin ya daina. Amma tun da aka daina irin wannan shikenan sai abu ya dawo. Saboda haka wajibi ne al'umma su gyara. Amma a Saudiya cikin 'ya'yan sarki, 'ya'yan sarauta, wani je kisan ganganci, aka zo wanda aka kashe kuma ɗan talaka ne. Iyayen suka zo cewa sun yadda a ba da diya, aka tura suka ce a ba diya muke so ba, yadda ya kashe ɗanmu a kashe shi. Ɗan gidan sarauta ne. Aka bi duk yadda aka kama kafa aka yi komai, aka kawo sarki cewa ga shi fa an ba da diya har an yi ofarin miliyoyi masu yawa, wannan talakan sun ce ba su bukatan komai sai dai a yi wannan kisa. Suka ce to ai littafin Allah yake hukunci a wannan ƙasa, saboda haka aje a zartar wa ɗan sarki da hukunci saboda kowa ya zama gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Haka ana ji ana kallo ana kuka, aka je aka zartar mishi da hukunci. Saboda haka idan da za a ci gaba da yin hukunci kamar da Qur'ani ya karanta mana, walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Cikin wannan kisasi din, wannan hukunci in aka tsayar, akwai rayar da al'umma, hankali zai dawo, kowa zai koma cikin hayyacinsa. Amma kamar da malam ke faɗi yanzu kawai sai a cika takarda ko an yi kisa a cika takarda. Wajibi ne a dawo da wannan ruhin, a gyara al'amura, kowa ya gane cewa akwai doka da oda a ƙasa. Idan aka yi wannan to al'amura sai su yi kyau. Manzo Allah ya kalli ɗakin Ka'aba ce ɗakin Ka'aba na da daraja, amma ran mumini guda ɗaya tak ya fi ɗakin Ka'aba daraja a wurin Allah. Rayuka nawa ake kashewa, jini nawa ake zubarwa. Wajibi ne mu gyara wannan. Akwai Qur'ani ya gaya mana rayuwa ɗaya, rai ɗaya, wa man ahyaha fa ka'annama ahya
أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
In ka raya rai ɗaya, ka tsare rayuwar rai guda, kamar ka raya al'umma ne gaba ɗaya, domin da zuriyarsa da 'ya'yansa da waye ka tsare. In ka kashe kuma kamar al'umma aka kashe gaba ɗaya. Saboda haka wajibi ne gwamnati in tana son ta samu taimako na Allah subhanahu wataala ta zamanto mai adalci. Al'umma za su yi murna, za su yi farin ciki, za su dinga addu'o'i da fatan alkhairi idan ana yin adalci. Duk darajar mai daraja in yayi abin da ba daidai ba a kama shi a hukunta shi. In an yi wannan sai a zauna lafiya. Jihohi da kuma da ake shari'a musulunci, a ƙara farfadowa da wayannan hukunce-hukunce na shari'a, a san jihohi ne da ke cike da ɗimbin al'ummar musulmi. Kar ya zamanto shari'a ne da aka yi saboda wata manufa ta siyasa. Ya zamanto ana ƙara jaddadawa, ana tsayawa har waɗanda ba musulmi ba ya zamanto su gane cewa lalle addinin mu nan haka yake, kuma shari'a ne wanda Allah ya yarda da shi. Cikin wannan watan Ramadan wasu jihohi sun ba da hutu, har ma waɗansu suna magana don me za a ba da hutu.
Saboda an samu rauni wurin ɗabbaka shari'ar yasa har wani ma ke iya magana yanzu. In muka koma cikin abin da ya kamata cikin hayyacinmu, al'amura za su ƙara gyaruwa. Ina addu'a Sheikh Lawal Abubakar, Allah ya saka da alkhairi a wannan majalisa da irin yadda ake gudanarwa, kuma da ake halattan karatun ake ƙarfafa gwiwa, Allah ya saka da alkhairi. Don in zai zo ya samu mutum ɗaya ko biyu, ai ba zai iya karatun da ƙarfin gwiwa ba. Saboda haka yadda ake haɗuwa a saurara, Allah ya ba da lada. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Ƙasar mu Najeriya tana buƙatar addu'a. Farashin abubuwa akwai alama kafin Ramadan sun soma sauka, suna sauka. Ya kamata to mu ƙara gode wa Allah da samun sauƙi. Sannan kuma kira ga gwamnati, abubuwa sun soma sauka, manoma kuma kasu zo su yi kuka daga baya. Ƙasashen duniya muna yawo, muna ganin yadda Turawa da sauran al'amura suke, sukan sanya wani kwamiti da take sayan amfanin gona, ma'ana subsidy na gaskiya kenan. Ya ake subsidy? Shine yanzu ga abubuwa sun yi sauƙi, mai noma in zai noma a bashi tallafi ya yi noman, in ya je farashi a kasuwa ga yadda yake, ya zama shi in zai sayar watakila sai dai ya faɗi, to sai ya zama gwamnati ta sayi kayan amfanin gonan daga wurin manoma. In ta saya a farashin da yake a lokacin, su ba su faɗi ba, sun ci riba, sun samu amfani. Subsidy shine a shigo da shi kasuwa a sai da shi wa talakawa a irin yadda yake, sai talakawa kuma su samu sauƙi. Kaga an samu sauƙi a nan, an samu sauƙi a gefe. Dole a sa ido a riƙa duban ire-iren wannan don a taimaka wa ƙasa. Babu yadda za a yi ƙasa ta zauna lafiya in babu tallafi ga al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana, mutanen Makka sun samu kansu cikin yunwa da rashin tsaro da wahala, sai Allah ya ce sharaɗi falyabudu rabb hadhal bait.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Menene Allah ya musu?
الذي أطعمهم من جوع.
Sannan
وآمنهم من خوف.
duk ƙasa ana gane ta bata cikin wahala shine in ƙasan tana da abinci. Idan ba a samu masu yawo suna neman abinci, ba yadda za ka shiga Saudiya yanzu ka gamu da wani ya ce bai ci abinci ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu arziki, ya yi musu albarka, ba don komai ba saboda wannan ɗaki na Ka'aba an tsare ana bautan Allah subhanahu wataala. Ku bauta wa ubangijin wannan ɗaki, shine wanda ya ciyar da ku lokacin da kuke cikin yunwa, ya ba ku aminci, kuna cikin tsoro da tashin hankali, sai Allah ya dawo da kwanciyar hankali da lumana. A sai da kwanciyar hankali da lumana da shiga cikin talauci da wahala duk yana hannun Allah. Me sirrin bautan Allah ba tare da an sanya wa Allah kishiya ba? Yakan dawo da aminci da walwala da kwanciyar hankali tsakanin al'umma. Me zai taimakawa? Irin wannan karantarwa, karantar da mutane su san Allah, sai ga al'amura sun komo. To mu ƙara gode wa Allah, Allah muke godiya, muke ƙara godiyar mu gare shi, ya ƙara kawo mana sauƙi, tattalin arzikin mu Allah ya ƙara ɗaura shi, ya zama an samu sauƙi. Wahalhalu da ake Allah ya kawo sauƙi, shugabanni Allah ya ba su ikon yin adalci. Mu yi ta addu'a, ko suna da niyan yin zalunci Allah kare ba su su yi. In mun sanya goshinmu a ƙasa wurin sujada, in mun hau kan mimbari za mu yi huɗuba, mu riƙa sanya shugaba da mataimakansa cikin addu'a. Haka ƙasashe suke, haka Ahlus sunna suke yi. Idan muka yawaita musu addu'a, ko suna da niyyar su yi zalunci sai Allah ya hana su. Amma idan muka yi shiru ba ma musu addu'a, kawai muna Allah Allah ma su yi kuskure, sai an yi kuskuren ko an yi barna kuma ya komo kan al'umma. Saboda haka ci gaba da addu'o'i wa shugabanni abu ne mai muhimmanci. Mu ci gaba da addu'a, Allah ya shirye su, Allah ya sanya su kan hanya, Allah shi mana jagora. A madadin kaina da kuma ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, ina muku godiya da fatan alkhairi da karɓan wannan bawan Allah, wannan malami namu, da kuma yin abin da ya kamata don taimakawa wannan tafsiri ya ci gaba. Ina fata kuma Allah ya maimaita mana maimaitawa mai yawa, Allah ya karɓi ibadan mu, Allah ya sanya mu cikin wanda ake yantawa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba da lada.